Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za mu ga labarin wani yunkuri da sojojin Najeriya suka yi na kamuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau wanda ya gamu da cikas. Jarirai sama da miliyan 2.5 ne a shekara suke mutuwa kafin cika wata guda, sai dai UNICEF ta ce za a iya magance lamarin. Akwai rahoto na musamman daga Malawi. Rundunar sojojin Najeriya ta ce za ta bayar da tukuicin dala 8,000 ga duk wanda ya bata bayanai da za su kai ga kamo Abubakar Shekau. Amma BBC ta gano cewa a farmakin da aka kai na baya-bayan nan, sojoji na dab da babban sansanin Boko Haram ɗin a lokacin da aka ba su umarnin cewa su dakata. Kafin daga bisani kuma aka kai wa sojojin hari. BBC ta yi magana da waɗanda suke tsakiyar yaƙin da suka haɗa da kwamandan Boko Haram wanda ya ɓalle daga ƙungiyar jim kaɗan bayan kai harin. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Kiris ya rage a cafke shi, wato shugaban ƙungiyar Boko Haram. Sojojin Najeriya na tsakar aiki a nan dajin Sambisa. Wata majiya ta faɗa mana cewa kimanin tazarar kilomita 5 ya rage zuwa sansaninsa lokacin da aka ba su umarnin su dakatar da farmakin da suke kaiwa na tsawon kwanaki 4. Daga nan sai wannan ya faru. An kai musu hari da motoci masu yawa makare da bama-bamai. An kashe sojojin Najeriya da kamar bakwai yayin da wasu da dama suka jikkata. A wannan bidiyon ana iya jin sojojin na ƙorafi kan umarnin dakatar da farmakin nasu. An lalata motoci kuma an tilasta musu janyewa. Mako guda bayan nan ne suka shiga sansanin Shekau ɗin, amma ya riga ya gudu. Wani ɗan ƙato da gora da ke tare da sojojin Najeriya ya yadda ya magana da mu game da farmakin muddin ba za mu bayyana ko shi waye ba. Yana tare da sojojin lokacin da suka shiga sansanin nasa.
Inda dai shi Shekau ɗin yake, dan ya bar sabuwar hularsa a kam ɗinsa, ya gudu ya bar kwamfutar hannunsa da kwat da asawaki da kujerarsa. Na gani da idona ne.
'Yan kwanaki bayan nan ne kuma sai Abubakar Shekau ya fidda wani sabon bidiyo inda ya ba'a kan ikirarin da gwamnatin Najeriya ta yi na cewa an murƙushe ƙungiyar.
Sojoji a Maiduguri waye waye yake maganan nan kana cewa ka zo ka gama da Saudiya, wato Sambisa, ka gama da waye waye.
Adam ya fice ne daga ƙungiyar Boko Haram a watan Janairu kuma yanzu yana tare da sojojin.
Shi a yanzu yana nan mutumin da duniya ma ta san shi, shi ba mutumin da mai yana da hankali ba ne.
Har ya kai matsayin kwamanda bayan kwashe shekaru 7 tare da ƙungiyar, kuma yana wajen lokacin da sojoji ke tunkara babban sansanin nasu.
Saboda aikinsa kawai ya kashe mutane, ya cutar da bayin Allah. Suna jefe-jefen wuta a tsakanin to su Boko sun mutu. A'a, wanda sun mutu dai ba zan iya lissafa ba, amma sun mutu yana da yawa da gaske.
Yaya ƙarfin makaman da Boko Haram suke da su a yanzu?
A suna da dai makamai, amma kawai wasu abubuwan karya ne wanda dai abun da ya yi wannan wani abu ne sai su haɗa karya sai a nuna a bidiyon. Irin mutanen da lafiyayyu ne sai a cire a nuna, amma sauran suna cikin wahala ne.
Da dama sun fice daga ƙungiyar, amma yana jin akwai kimanin mutane 3,000 da har yanzu ke ƙungiyar ta Boko Haram. Sama da shekaru 10 kenan da gwamnati ke ikirarin cewa an murƙushe Boko Haram.
You must understand the concept of an asymmetric
Tilas ne ka fahimci abin da ake nufi da yaƙin sari kanoki.
It's a kind of warfare where the enemy is not defined, the location of the enemy is not known.
Yaƙi ne da ba a san waye maƙiyin ba, da wajen da yake.
So the enemy lives with you.
Abu ne mai ɗan wuya.
That kind of situation is a bit difficult.
Wasu ƙasashe kamar Pakistan da India sun shafe shekaru 50 a irin wannan yaƙi.
Some countries like Pakistan, India have this for about 50 years.
Mu shekarar mu 5 ko 6 yanzu.
Ours is just about.
Kwanaki 10 da ƙwace babban sansanin nasu, sai ƙungiyar ta Boko Haram ta tura 'yan mata biyu suka kai harin ƙunar baƙin wake. Ko a makon jiya ma an kai wani harin inda aka kashe akalla mutane 17. Duk da nasarar da sojojin suka samu ta bayan nan, har yanzu akwai sauran jan aiki wajen kawo ƙarshen zub da jinin da ake.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wato annobar bil'adama da ba a taɓa ganin mai girma irin ta ba ta kusa afkawa kudu maso gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Jama'a na ta tserewa hare-haren da ake kaiwa ƙauyukansu a lardin Tanganyika na ƙasar.
yayin da sojojin gwamnati da 'yan bindigar sa kai ke artabu. Yanzu haka dai mutane sama da 600,000 sun rasa matsugunansu. Akalla mutane 17 kuma da suka hada da ƙananan yara ne suka mutu, sannan da dama suka jikkata bayan rusowar tilin wata shara a Maputo, babban birnin ƙasar Mozambique. Tilin sharar dai mai tsawon mita 15 ya zubo ne sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka tafka. Wajen da ake zub da sharar dai gida ne ga mutanen da ba su da ƙarfi a birnin, waɗanda suka gina sansanoni a inda ake zub da sharar. A kowace shekara akalla jarirai miliyan 2.5 ne a faɗin duniya suke mutuwa kafin su cika wata guda. Al'amarin da za a iya magancewa, kamar yadda wani rahoto da hukumar UNICEF ta wallafa ya nuna. Bar mu kalli abin da rahoton ya ce. Da farko an ce cikin ƙasashe 10 inda jarirai suka fiye fuskantar hatsarin mutuwa, takwas daga ciki suna Afirka ne da ke kudu da hamadar Sahara. Fiye da kashi 80 cikin 100 na jariran da ke mutuwa bakwaini ne, sai kuma matsalar wajen haihuwa da kuma cututtuka masu yaɗuwa kamar su pneumonia. Rahoton ya ba da shawarar cewa a samar da ungozoma da ruwan sha mai tsafta da kuma cin abinci mai kyau ka iya canza rayuwar dubban ɗaruruwan jariran. Yawan mace-macen dai ya danganta ne da inda aka haifi jariran. Ga Aishatu Musa da ci gaban rahoton akan wato ci gaban da aka samu a Malawi domin takawa matsalar birki.
Jaririya Agnes kenan. Haihuwarta a Malawi na nihin za ta yi nisan kwana saboda yawan mace-macen jarirai ya ragu da kusan rabi a ƙasar a cikin shekaru 16. Sauye-sauye ƙalilan ne suka sa aka cimma hakan. Alal misali, ana sanya yawo mata gwiwa haihuwa a gida.
When women are due
Muna ba matan da suka kusa haihuwa shawara da su je asibitoci su jira, ta yadda da zarar haihuwar ta zo, akwai ungozomomin da za su kula da su.
Shi kuma Paul, jaririn Irene, awa ɗaya kenan da haihuwarsa. In ji mahaifiyarsa, hankalinta kwance saboda ta haihu a asibiti.
Akwai bambanci sosai. A nan ana kula da kai. A gida za ka iya zub da jini. To amma idan a nan ne za a yi maka allura. Idan kuma akwai wata matsalar, likita zai iya taimaka maka.
Melifa ma'aikaciyar lahiya ce mai zuwa gida-gida, tana taimakawa irin su Ethel da jaririnta.
Ba sai mun yi tafiya zuwa asibiti ba. A gida ya fi sauƙi ka faɗi abin da ke damunka. Akasin asibiti inda a kullum akwai jama'a.
Jarirai bakwaini sun yi fuskanta haɗari. A nan likitoci na koya wa uwayen yadda za su rungumi jariran nasu don su ji ɗumi. Wata matsalar da ƙasar ta Malawi ke kuma fuskanta ita ce ta aure da wuri. Shekarun Jennifer 16. Ta bi makaranta tana da shekara 12, kuma a bara ta yi aure. Nauyin jaririnta bai kai kilo 2 ba.
Na ji ciwo sosai a lokacin da nake haihuwa, don haka ba na son in ƙara haihuwar. Babu wanda ya taɓa min bayani a game da tsarin iyali, amma ba na jin hakan na da wahala.
Irene za ta soma sabuwar rayuwa da jaririnta bayan ta bar asibitin. Malawi tana da jan aiki a gaba duk da irin ci gaban da ta samu. To amma dai galibi al'amura sun kyautatu. In ji UNICEF, an cimma hakan ne saboda Malawin ta rungumi sauyi. Wataƙila sauran ƙasashe masu tasowa za su yi koyi da ita don baiwa jarirai zarafin yin rayuwa mai kyau.
To a fagen labarin wasanni kuma, a gasar Champions League yanzu haka Chelsea da Barcelona na fafatawa a filin wasa na Stamford Bridge. Yanzu haka dai babu ci tsakanin Chelsea da Barcelona. Har wa yau a daren yau Bayern Munich na wasa da Besiktas. Yanzu haka dai babu ci a wannan wasa tsakanin Munich da Besiktas. Ɗan wasan curling na Rasha Alexander Krushelnitsky ya musanta amfani da ƙwayoyin da aka haramta, bayan da gwaji ya nuna cewa ya yi amfani da ƙwaya a gasar Olympics ta hunturu. Mai shekaru 25 da haihuwa ya lashe lambar tagulla tare da matarsa a wasan na curling. Sai dai ya ce gano ƙwayar a jikinsa babban koma baya ne ga mutuncinsa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da masayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.